Aka ce yau gwamnati ta ce a shiga tsakanin 'yan bindiga da al'umma da gwamnati da sauran mutane a sulhunta su, wani kawai sai ka ji ya taso, Allah sulhiyya, ai babu sulhu, kawai a ci gaba da zubarwa. Wanga da yake babu sulhu da tsakanin al'umma da 'yan bindiga, wanga da ke cewa ba a sulhu da su, shine fa kullum yake faɗi an kai hari wuri kaza, an kashe mutum kaza, an zubar da jini wuri kaza, an kama mutum kaza, an yi kaza, ana yi kuma ya kasa hana kamawar.
Mutanen Malumfashi waɗanda suke cikin sallar asuba, wasu 'yan ta'adda marasa tsoron Allah, marasa tunanin tsayuwarsu gaba ga Allah ranar gobe kiyama, waɗanda suka yi asarar rayuwarsu ta duniya da lahira, suka zo suka auka musu, suka kashe kimanin, yanzu ana magana mutane 50 da aka gano gawawwakinsu.
Tsokacin Profeso Abubakar Usman Riba kenan game da mawuyacin halin da al'ummar arewacin Najeriya suka tsinci kansu a ciki na ayyukan ta'addanci, garkuwa da mutane, da wasu daga cikin malaman addini suka tashi tsaye domin dawo da zaman lafiya a wannan yanki ta hanyar fuskantar ƙalubale har ma da cece kuce a tsakanin al'umma.
wanda suke
Shi kuwa ɓangaren Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo ya mika saƙon ta'aziyya ne biyo bayan kisan gilla da aka wa masallata a jihar Katsina.
Ya shar'anta muku sulhuntawa tsakanin al'umma, wanda wannan shi ma yana kawo zaman lafiya, yana kawo kwanciyar hankali, yana haɗa kanu al'umma. A lokacin da ka ji makocinka da makocinka ba sa shiri, ka yi ƙoƙarin ka shigo ka sulhunta su. A lokacin da ka ga ɗan shiya kaza da shiya kaza akwai rikicin da ke so ya taso, ka yi ƙoƙarin ka shirya su, ka yi ƙoƙarin ka sulhunta su. ‘Yan siyasa kaza da wani da wani an samu ɓaraka, yi ƙoƙarin ka shiga ka gyara. A'a, ana ɓaraka ta fara ɓarkewa tsakanin makiyaya da manoma, shiga ka sulhunta su. An ɓarke tsakanin Bahaushe da Bafulatani, shiga ka sulhunta su. Kana iyawa, shiga. Baka iyawa, wanda ya shiga kai mai kyakkyawar addu'a. Saboda mi? Saboda islahu zatul baini yana gusar da adawa, yana gusar da ƙiyayya. Idan ka sulhunta tsakanin masu jayayya, ka kawar da wannan ƙiyayyar. Yanzu wannan da ke ƙiyayya yanzu da wancan za su zama ‘yan uwan juna. Gaya mini irin ladar da za ka samu a lokacin da Allah ya haɗa su. Gaya mun. Domin Allah da kansa ya faɗa, ya ce, "La khaira fi kathirin min najwahum." Mafi yawan ganawar da ake a duniya babu alkhairi a ciki. Mafi yawan ganawar da ake yi, wani lokaci ganawa kulle-kulle ne, kuma kulle-kullen ba na alkhairi ba ne mafi yawa, in ji Allah. Ya ce, "Illa man amara bi sadaqa," sai waɗanda suka gana don su bayar da umarni cewa a taimaka a bayar da sadaka ga mabukata. A yi sadaka, au ma'arufin, ko a yi wani aiki na ƙwarai, kamar gina masallaci, kamar gina makaranta, kamar ɗaukar nauyin talakawa zuwa karatu, kamar ɗaukar talakawa zuwa asibiti, da abin da ya kamanci wannan. Duka ma'aruf ne. Au islahin bainan nasi, ko kuma sulhuntawa tsakanin mutane. Sulhuntawa tsakanin mutane. Wanda wai saboda lalaci na mutane yanzu, idan aka ce yau gwamnati ta ce a shiga tsakanin 'yan bindiga da al'umma da gwamnati da sauran mutane a sulhunta su, wani kawai sai ka ji ya taso, Allah sulhiyya, ai babu sulhu, kawai a ci gaba da zubarwa. Wanga da yake babu sulhu da tsakanin al'umma da 'yan bindiga, wanga da ke cewa ba a sulhu da su, shine fa kullum yake faɗi an kai hari wuri kaza, an kashe mutum kaza, an zubar da jini wuri kaza, an kama mutum kaza, an yi kaza, ana yi kuma ya kasa hana kamawar, ya kasa hana kashewar, amma kuma shi da aka ce a je a yi sulhu don a hana wannan abin, wai kuma shi ke cewa kar a yi, kar a yi. Kenan abin da yake so a ci gaba da zubar da wannan jinin, a ci gaba da ɓata alaka da ke tsakanin Hausawa da Fulani da sauran ƙabilu, a ci gaba da ɓatawa tsakanin makiyaya da manoma, a ci gaba da zubar da jini, a ci gaba da kashe al'umma. Wannan shine yake so, shi yasa ya samu abun da zai faɗa don a yaɗa ma duniya ya faɗi, ai an kashe mutum kaza, an tada gari kaza, an kama kaza, an yanka kaza, an yi kaza. Shi ɗaya yake so, ya gani yake idan ka samu zaman lafiya, to shi fa ba abun da zai yaɗawa, don shi ba abun da yake yaɗawa in ba sharri ba. Shine kawai yake so ya yaɗa, sharri kawai yake buƙatar yaɗa. Amma in ba da lalacewa al'umma ba, yaushe za a cewa ga fitina ta soma al'umma, ana buƙatar a zo a kashe wannan wutar, har gwamnati ta yadda ta karɓa, wai a ce ba a yadda ba? Ku tuna lokacin Buhari fa, Wannan fitina tana sabuwar tafa yayi wannan yunkurin, irin maganganu wa'annan wa'anda ba su san Allah ba, irin ta ya saurara sai kiya. Sai da ya gabatar da a majalisar dokoki na ƙasa a je a yi ruga ta hanyar za a keɓance makiyaya, a koya musu kiwon zamani, manoma a koya musu noman zamani, yadda za a kashe wannan wutar da ke tasowa tsakanin Fulani da Hausawa da makiyaya da manoma. Sai da shi baya da dama an ka riga aka zartar a majalisa, har an yi komi da komi za a zartar. Irin makiyan Allah nan da ke cewa Allah sulhiyya suka kama ta da fitina, a jaridu su faɗa, a kafafen yaɗa labarai su faɗa, a ina su faɗa. Ƙarnan kudu suka taso, su ma ba su yadda ba, ai kuɗi zai ɗauka ya ba ƴan uwa ne Fulani, ai ba mu yadda ba. Shi ko yana soko kawai ya ce to ya fasa. Yana fasa shi daga bala'in da ya bar mu cikin sa har yanzu. Har yanzu ba mu fita cikin wannan bala'in ba. Wai wasu kuma ƴan siyasa su ko abin da suke ɗauka, a'a, wai a ci gaba da wannan, a ci gaba da zubar da jinin, a ci gaba da yaƙin, a ci gaba da kashewa, a ci gaba da kamawa, a ci gaba, a ci gaba dai kawai. Saboda mi? 2027 na nan tahi. In 2027 ya zo, shikenan, ai da an je wajen kamfe suna da abin da za su yi kamfe su faɗa duniya, ai gwamnati ta kasa kawo zaman lafiya, saboda ka so a zaɓe su za su kawo zaman lafiya. Su ma a zaɓe su kuma shegiyar ɗarinta. Yadda wa'annan suka yi, su ma abin da za su yi kenan. Ko su wa'anda ke sama yanzu ba da wannan suka yi kamfe ba? Ba da matsalar tsaro ne suka yi kamfe ba? Mafi yawan 'yan siyasa mu da ke arewacin Najeriya sun hau kujerunsu ne akan kamfen babu zaman lafiya. Saboda ba sa son a zauna lafiya, ba sa buƙata, don gani suke in aka zauna lafiya ba abin da za su yi kamfe da shi. Shi dan social media in an zauna lafiya ba abin da zai posting. Wannan shine kawai ba a son a zauna lafiya. Amma don ba naka ake kashewa ne ba, don ba naka ake kamawa ne ba, don ba kai ne aka tayar da kai daga garin kuwa, don ba kai ne aka tayar da kai daga rugarku ba, don ba kai ne aka ƙone ma abinci ba, don ba kai ne, don ba kai ne, a oke, shi kenan a ci gaba ko? Ya ku bayin Allah, Allah ya gaya muna dukkan zaganawar da mitin mitin da ake yi, in ba ɗayan wa'annan da Allah lissa ba, mafiya ba alkhairi ne ba. Al-islahu bainan nas, sulhuntawa tsakanin al'umma, ya ce shi kadai ne ke zama alkhairi, sauran ba alkhairi ne ba. Ya ku bayin Allah, hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ya gaya ma Abi Ayyub al-Ansari, ya ce: "Ala adulluka ala tijaratin, kana so in koya maka, in gwada maka wani irin kasuwanci da zaka ci riba mai yawa?" Qala: "Bala ya Rasulullah." Yace: "Ina so ya manzo Allah." Qala: "Tas'a fi islahi bainan nasi, kai iya abin da kake ka shiga tsakiya don ka sulhunta tsakanin mutanen da ke jayayya. Shine babban kasuwancin da zaka ci riba, ba kai ƙoƙarin ka bata ba. Iza tafasadu, idan al'amari ya lalace, zamantakewa ta ɓaci, ƙiyayya ta shiga, an tarwace, an lalace, to ka shiga don ka gyara. Shine babban kasuwancin da zaka samu. Wa tuqariba bainahum, kai ƙoƙarin ka kusanto tsakanin su, yadda ake nesa da nesa a kusanta juna, a fahimci juna, a zauna lafiya. Idza taba'adu fata'allafu ibadallah, ku kaunaci juna, ku so juna, ya ku bayin Allah. Ku kawar da al'adawata wal baghdha bainakum, dukkan wani kiyayya da ke tsakaninku. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayin Allah ƴan uwa madauri ɗaya. Wanda wannan shine abin da su Sardauna suka yi a wannan ƙasar, shine abin da su Tafawa Balewa suka yi, shine abin da tasu Muhammadu Bello suka yi, shine ta manya-manyan mutanenmu na arewacin Najeriya da suka kwato 'yanci ga arna makiyan Allah, suka yi gwagwarmaya don kwato 'yanci. Abin da suka yi kenan, haɗa kan 'yan arewacin Najeriya, haɗa kan musulmai, kuma ƙoƙarin fahimtar da mutane haɗarin asabiya, ƙabilanci, haɗarin nuna kai taka ƙabila ɗaya ce a gaba, ko nakasa wata ƙabila daga cikin ƙabilu. Wannan abin da suka yi kenan, suka ɗauka cewa kowa duk ɗaya ne, matuƙar ka faɗi la ilaha illallah, inna akramakum indallahi atqakum.
Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya tsare mu daga dukkan wannan fitintunu da suke faruwa a ƙasarmu. Daga wannan mimbari mai albarka muna miƙa ta'aziyyar mu da jajantawan mu ga 'yan uwanmu mutanen Malumfashi waɗanda suke cikin sallar asuba.
Wasu 'yan ta'adda marasa tsoron Allah, marasa tunanin tsayuwarsu gaba ga Allah ranar gobe kiyama, waɗanda suka yi asarar rayuwarsu ta duniya da lahira, suka zo suka auka musu, suka kashe kimanin, yanzu ana magana mutane 50 da aka gano gawawwakinsu. Suna sallah, ba su taɓa komai ba, su taɓa kowa ba, amma an je an kashe su. Muna Allah wadai da irin wannan aiki, kuma muna kira zuwa ga hukuma lallai ta tashi ta sake ta ƙara zage ƙwanji wajen ƙoƙarin dawo da al'umma zaman lafiya, wajen ba wa al'umma kariya a cikin jinanansu da rayukansu da dukiyoyinsu. Babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan gwamnati. Idan gwamnati za ta aje duk wani aiki sai wannan, to ya cancanta a yi haka, saboda babu wani abin da zai tafi a ƙasa matuƙar babu zaman lafiya. Zaman lafiya shine farko. Mun sha huɗu ba akan wannan mimbari da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke nuna zaman lafiya, suke nuna kuma girman sha'aninsa. Addini ba zai yiwu ba, tattalin arziki da neman abin duniya ba zai samu ba, mulkin ma ba zai yiwu ba idan babu zaman lafiya. Zaman lafiya shine farko. Idan yau gwamnati za ta daina komai gaba ɗaya ta mai da ƙarfinta wajen ƙoƙarin dawowa da mutane zaman lafiya, to ba ta gaza ba. Wajibi ne gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi tashi su tsayin daka a ga cewa wannan abu ya zo ƙarshe, a kare rayukan al'umma. Wannan abu ba ƙanƙani ba ne. Duk ƙasar da jini yake zuba a cikinta haka kuma aka yi banza da wannan abu ya ci gaba, wannan ƙasa babu inda za ta je, babu wani abin da zai yiwu a wannan ƙasa na ci gaba. Lalle wajibi ne gwamnati ta sake farkawa, ta sake duba hanyoyin da take bi wajen tsare rayukan al'umma, wajen tsare rayukan al'umma. Duk wani jini da zai zuba, wanda yake da ruwa da tsaki cikin sha'anin al'umma, yake da ta cewa, yake da abin da zai yi, sai Allah ya tambaye shi akai. Daga sama har ƙasa sai Allah ya tambaye su game da wannan jinin da ya zube. Kar su ɗauka cewa wata matsala ce ta nan duniya da an yi ta wuce shi kenan. Na ga hatta Al-Azhar Sharif sai da suka yi ta'aziyya, suka yi Allah wadai da wannan al'amari. Amma ana cewa har yanzu gwamnatin tarayya ba a ji ta ce wani abu ba. Ban sani ba sun faɗa ko ba su faɗa ba, amma ba maganar baka ba ce kawai, tashi za a yi aiki tukuru. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.